Sanar da Mustapha Ali Khamenei a matsayin shugaban addini na ƙasar Iran, rundunar sojan Iran na IRGC suka sanar da sauke ma Isra'ila wasu munanan hare-hare. Kusan an ce ma hare-haren ya fi hare-haren da aka yi a baya. Wannan shine mafi muni da aka yi ma ƙasar Isra'ila. Da dama masana sun ce an yi wa'annan hare-haren ne saboda fushi da nuna jin zafin kisan da aka yi ma mahaifinsa. To, idan kuka ga abubuwan da suka faru ba kyau, an kai ma hari babban tashan wutar lantarki a nan Tel Aviv wanda yake ba ma Tel Aviv wuta. Ana maganan kusan kashi 70 na birnin Tel Aviv yanzu babu wutar lantarki. Sannan akwai ƙaramin depot da ke ba ma birnin mai, shi ma an kai mai hari. Akwai kuma keɓantattun wurare da aka zaɓa wanda aka ragargaje su gaba ɗaya. Sannan kuma a tsarin da aka yi, akwai birnin Haifa, nan refinery, hukumar tace mai na birnin Haifa, an kai ma tashan hari inda ba a taɓa ba a da. Akwai kuma wasu wurare su ma da aka ragargaza sosai, abin ba kyau. Akwai ultra Orthodox Yahudawa masu tsatsauran ra'ayi da suka ƙi shiga bunker, wurin ɓuya na ƙarƙashin ƙasa. Yanzu sun koma da dazuzzukan da ke wajen biranen nan suna kwana, nan suke rayuwa. Abubuwan ya yi muni sosai sosai ƙwarai da gaske. Ku je Play Store ku sauke manhajar mu da ɗan muna sai da data mai arha, mai sauƙi, data mai auki, data mai daɗin amfani. Abubuwa sun yi tsauri, sun yi muni. Kuma kafan yaɗa labarai ta Axios ta ruwaito cewa shugaba Trump ya ce bai yi murna da zaɓen Mujtaba ba a matsayin shugaban addini na Iran, yana cikin haushi da baƙin ciki akan abin. Kuma akwai labarai Jerusalem, New York Times ta ruwaito cewa
Bahin wannan rana, mu je cikin rahoton kai tsaye. Sabon jagoran kolin ƙasar Iran Mustapha Ali Khamenei ya yi zaman farko akan kujerar gadon mahaifinsa Sayyid Ayatollah Khamenei. Sai dai a cikin jawabinsa na farko ya tada hazo, inda jagoran ɗan gidan tsohon shugaban jagoran juyin juya halin ƙasar Sayyid Ayatollah Khamenei ya fara gabatar da jawabin gargaɗi na farko ga ƙasar Amurka da Isra'ila. Jagoran ya bayyana cewa duk wani ƙarin mataki a kan ƙasar Iran daga Amurka da Isra'ila zai fuskanci mummunan martani wanda zai sanya ƙasar Isra'ila da Amurka su yi nadama. Masu sharhi sun bayyana sabon jawabin shugaban a matsayin abin da ke nufin cewa shugaban zai ɗauki wasu sabbin tsauraran matakai zuwa ƙasar Amurka da Isra'ila. Majalisar Kolin Malaman ƙasar mai mambobi 88 ce ta amince da naɗin Mustapha Khamenei a cikin wannan daren da muka yi bankwana da shi. An bayyana cewa dai sabon jagoran na da kyakkyawar alaƙa da rundunar kare juyin juya halin ƙasar ta IRGC, abin da ke bayyana cewa za a samu tsauraran matakan tsaro a siyasa da kuma tsaron cikin gidan ƙasar. A ɓangare guda, sakataren kwamitin kolin tsaron ƙasar Ali Larijani gode wa majalisar malaman ta Assembly of Experts, inda ya bayyana cewa sun cancanta a yaba musu biyo bayan daurewa da suka yi suka halarci wannan zama, duk da barazanar da tsohon shugaban ƙasar Amurka mai gabatar da wa'adi na biyu a halin yanzu Donald Trump ya gabatar da cewa zai iya ɗaukar matakin hari a gurin da suke gabatar da wannan zama. Larijani ya yaba wannan majalisa, inda ya bayyana cewa ta rushe makircin abin da kira da makircin makiya biyo bayan zaɓen ɗan gidan jagoran juyin juya halin ƙasar Sayyid Ayatollah Ali Khamenei. Larijani ya kuma buƙaci al'ummar ƙasar da su ba da haɗin kai gurin tallafawa sabon jagoran ƙasar domin tafiyar da mulkin ƙasar a lokacin da ake fama da rikici. A wani rahoton daban, sanatan ƙasar Amurka Bernie Sanders ya sake caccakar shugaban ƙasar Amurka Trump a biyo bayan abin da ya kira ana ɗaukar matakin hari akan ƙasar Iran ne domin hana ta mallakar makamin nukiliya, inda ya bayyana cewa a baya shugaba Trump ya yi zargin cewa an lalata shirin nukiliyar Iran baki ɗaya. To me ya ja wannan takaddama? Sanders ya bayyana cewa irin wannan ikirari mai ruɗu ka iya haifar da wasu sabbin rikice-rikice kamar yadda aka gani a ƙasar Iraki da kuma Vietnam.